Rahotanni daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewa Real Madrid ta kulle yarjejeniyar Euro miliyan 100 na ganin ta ɗauki ɗan wasa Jude Bellingham daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund. An bayyana cewar akwai kuɗaɗen ƙari da za su shiga wannan yarjejeniya ga baki ɗaya, amma a halin yanzu abin da aka fi mayar da hankali mai muhimmanci shine yarjejeniya da Real Madrid ta ƙulla a hukumance don ganin ɗan wasa Jude Bellingham ya dangana filin wasa na Santiago Bernabeu, ya yi gwajin lafiya, ya kuma sanya hannu kan kwantiraginsa. Kamar yadda bayanan suka tabbatar, nan da 'yan kwanaki masu zuwa ɗan wasan mai shekaru 19 zai zama mallakin Real Madrid. Da alama dai Real Madrid din bata zo da wasa ba a wannan kakar idan ka dubi lissafin yadda yake a kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Bayan sallaman 'yan wasa, gashi ta fara shigo da wasu. Za mu jira mu gani. Kazalika makomar Lionel Messi ma halin yanzu dai bisa ga dukkan alamu fa Barcelona abubuwa sun citara. Dan wasa Lionel Messi, a cewar ɗaya daga cikin fitattun 'yan jarida a ƙasar Sifaniya, zai dangana Inter Miami, wato gasar cin kofin MLS na ƙasar Amurka, inda a nan zai ci gaba da murzali da.